Mai suna. Idan ka sa mai suna a cikin Facebook ɗinka ne, akwai can sama, shi yasa nace da bidiyo ne za har practical sai mun yi don masu kallon mu. A can sama akwai inda ake circle wanda za ka yi searching in Facebook ɗinka, kamar yanzu misali Gold City. A mu yi searching Gold City, to daga nan duk waɗannan labaran da ake kawowa haka za ku zanki ɗora su kuma kuna ba da update. Da mu namu da na BBC da wanda zai buɗe yanzu da na Rariya, duk abu guda ne, babu wani bambanci, illa kawai bambanci guda, aiki tukuru. In dai mutum na aiki tukuru, yau da gobe yana sa labarai na gaskiya, ko kuma based on yadda shi ya tafi akan wannan, shi zai yi harka kaza, wani akan politics, wani interview in siyasa kawai zai yi, wani akan kaza. Da mu da su duk guda ne. Kuma ni ina ba matasan mu shawara su zo su buɗe wannan harkar.
To kafin mu je ga shawarorin, bari mu waiwayi masu sauraron mu kuma waɗanda ke da nasu tambayoyi daban a bayan waɗanda muka gabatar maka, wanda bisa al'adar wannan shiri a koda yaushe mukan bibiyi waɗanda ke tare da mu a kafar sada zumunta ɗin ta Facebook. Yau ma kamar kullum dai muna tare da mutane waɗanda ke saurare kuma waɗanda suka nuna cewa suna tare da wannan tasha. Daga cikinsu akwai baban gida na Ami sai da kujeri, ya ce yana tare da mu. Haka ma Honorable Bello Yakubu da ke can Tudun Faila, shi ma ya ce yana tare da mu. Kuma Suwaiba Sani masu ita ma tana tare da mu a daidai wannan lokaci. Akwai Sabis B Muhammad, wato CEO Dan Moyi, wanda shi ma yana tare da mu a halin yanzu. Haka ma Yahaya Buba Young Architect, shi ma yana tare da mu. Abubakar Talhatu Almajir shi ma yana tare da wannan shi, da kuma Malam Shamsu Bello da ke can gidan Dutse, da kuma CEO na Duty Free, wato Nafi Usambo, shi ma kan shi yanzu haka yana tare da mu kuma yana sauran wannan shiri. Jamila Mas'ud tana tare da mu, da kuma Isa Usman Fada, wato headmaster na makarantar Township Social Model Primary School, yana tare da mu a daidai wannan lokaci. Balarabe Idris da kuma Khadija Abdullahi, dukkaninsu suna tare da wannan shiri na Madubi. Haka ma a daidai wannan lokaci muna tare ko kuma Habiba Muhammad tana tare da mu, da kuma Honorable Bala Mai Anguwa da kuma Shafa'u Aminu, dukkaninsu suna tare da wannan shiri, kuma wasunsu sun turo sakonninsu na fatar alheri. Mai saurari, a daidai wannan lokaci za mu buɗe layi domin baka dama idan kana da wata tambaya ko kuma neman wani ƙarin haske, sai ka kira a kan lambar da muka saba buɗewa domin shigowa a cikin wannan shiri, wadda lambar dai ita ce yar kullum, wato 08084176761, wato 08084176761, a cikin shirin Madubi na tashar Gold City FM, inda muke tattauna abubuwa daban-daban wanda suka shafi rayuwarmu. Yau dai muna tattaunawa ne akan hanyoyin da za ka iya amfani da Facebook ɗinka domin samun abin shiga da kuma samun kuɗin kashewa ta hanyar datar da kake sakawa kuma ta hanyar account ɗinka na Facebook. Ga mai kira na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kana tare da shirin Madubi na tashar Gold City FM, muna fatar ana biye da shirin. To masha Allah, da wa muke magana?
Sunana Nasiru Hussein Togo Gwanjo bakin Sokoto.
To Malam Nasiru Husaini, muna tare, muna biye da kai ne.
Ina abokan farko, barka da zuwa.
Yawwa, ina ansawa mai gwanjo.
To ai kaga shi wannan ma shi Abdulmalik, wannan ma shaida ne na farko akan harkar Facebook.
Na.
Dalilin sa na ce maka haka ne, shi karan kanshi yana amfana da wannan Facebook da ake magana akai ne ƙwarai da gaske.
Haka.
Kuma wallahi Abdulmalik, ba magana ne na rediyo ba, wannan bawan Allah da aka gaban kai yanzu haka.
Na.
Jama'a da yawa sun tabbatar da cewa yana da amfani ta ɓangaren Facebook.
Na.
Abdulmalik, mu ne wanda abin da ya kuma mana baya baya a wajen mu. Sannan jihohi su ci gaba da wannan business na Facebook.
Na.
Sauran su buɗewa kamar wallahi da suna da maka.
Haka.
Idan mutum ya zo ya ce maka ga abin da yake so ka bar talla ko maka haka, ko da ba naka ba ne, ka nuna mai cewa nawa za ka bani duk wata.
Na.
Eh, a yi ta kasa ma da Malik, nawa za ka bani duk wata a yi tallan ka na siyasa ko na kasuwanci ko na mara.
Haka.
Eh, ga wata a analysis suna iya samun naira, misali let's say assuming that 30,000 naira ko 40,000 naira.
Na.
Wannan ya rage naka ne a matsayin ka ne mai
Muna godiya. Nasiru Hussein ya ce abin da yake ba da shawara dai ya zam cewa a riƙa yin jinga akan wannan aiki, kuma ka san me za ka samu a cikin shi. Ya ce ba wai a ci gaba da ɓata lokaci akan soyayyar Facebook ba, kamar yadda Zango ya yi wata waƙa a baya. Assalamu alaikum. Barka dai, da wa muke? Injiniya Nazifi, muna fatar ana biye da shirin Madubi. Injiniya. To, ga alama network ya yi halin nashi, sai a sake bugawa Injiniya Nazifi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da aiki.
Yawwa, barka dai, da wa muke magana?
Sunana Zubairu Adamu Ruwan Sabon Birnin Gobe, mazaunin tsohon kasuwar Gusau.
Zubairu Adamu.
Sabon Birnin Gobe, mazaunin tsohon kasuwar Gusau.
To, muna fatan ana biye da shirin Madubi na wannan rana.
Insha Allah.
To, masha Allah.
Muna yin babban bako barka da zuwa.
To, babban bako yana jin ka, yana amsawa.
Yauwa, barka da.
Da fatan da ya zo lafiya, Allah mai da shi gida lafiya.
To, amin, amin.
To, ni tambaya ta nan shine.
Na'am.
To, a ina ne mutum zai je ya rijista?
Rijista, a ina ne za a je a yi rijista?
Eh, shi ne kawai.
To, muna godiya, insha Allah sai ka ci gaba da kasancewa da mu domin jin amsar tambayar ka. Mita 105.5 a kan zangon FM, kuma a cikin shirin Madubi duk lokacin da muka ba ku dama domin shigowa cikin shirin a tattauna tare da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abdulbasir Sani Ma'az, barka da warhaka.
Yawa, barka.
A cikin Radio Online TV, kuna tare da Abdulhadi Abubakar Kanara.
To, Abdulhadi, muna maka barka da wannan lokaci.
To, ina godiya sosai.
To, masha Allah.
Na ji bayanan da ɗan uwa ya yi.
Na'am.
Babu abin da za mu ce, 'yan uwa matasa mu ƙara tashi tsaye.
Haka.
Ga mu da manyan wayoyi muna cewa babu harkar yi, babu sana'o'i.
Na'am.
To gaskiya ya kamata a ce 'yan uwan matasa za amfani da irin wannan damar. Na ganin cewa mun ciyar da rayuwar mu gaba, domin rayuwar mu ce za mu ciyar mu gaba da kuma bayan mu.
Na'am.
Ana ga cewa yanzu kusan kamar da ne bayani a wancan lokaci, matasa su ne 100% ka amfani da wannan kafa ta sada zumunta.
Na'am.
To nan shawarar da nake so in ba da. Bai san ya yi magana cewa sai an yi ita wannan rijista.
Haka.
To ina kira ga dukkan 'yan uwa, musamman waɗanda suka samu dama ganin cewa sun zama honorable, sun samu SSA, su yi amfani da irin wannan dama su gina rayuwarsu ta hanyar nan social media, su ga sun kirkiri wasu kuma wata kafa wadda ya kamata a ce sun yi amfani da ita, wadda ko da ba su da riƙe da wannan mukamin za su iya ci da kansu gaba, su kasance wannan sun kafi kwarewa a kan harkar social media.
Na'am.
To gaskiya ina ba 'yan uwa shawara akan irin haka. Yanzu ga na da mai biredi sun zama zakaran dafin gwaji a cikin matasan mu na jihar Zamfara, irin yadda suka ɗauki wannan kafa ta social media wurin hanyar neman abinci, wanda kuma alhamdulillah abubuwa suna ƙara ci gaba.
Na'am. To, alhamdulillah.
Kasancewar su 'yan uwanmu matasa, muna ƙara musu fatan alkhairi, Allah shi ƙara musu jagora.
To, amin.
Da fata Allah kuma ya sa wannan tunatarwa ta yi amfani a cikin 'yan uwanmu matasa. Allah ya sa a tashi lafiya. Ina ma 'yan uwa Allah ya sa a dawo gida lafiya, a tashi lafiya.
To, amin. Abdulhadi Abubakar Asarara, shi ma mai gidan TV kwatankwacin irin taka, wato Mai Biredi TV. Har yanzu dai muna a cikin layin na ɗaukar waya inda muke dab da dakatar da ɗaukar kiran. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ina wuni?
Barka da wuni.
Da aiki, ya ibada, ya
Alhamdulillah, kana tare da shirin Madubi na wannan rana.
Insha Allah.
To, masha Allah, muna fatar ana biye da mu kuma.
Eh, insha Allah. Na kana magana da Lawali Najibu Maradun, direban keke napep a Gusau.
Lawali.
Najibu Maradun.
Lawali Najibu.
Direban keke napep a Gusau.
To, masha Allah.
Kuma mafi yawancin suna ma laƙabi da Tablet Boy.
Na'am?
Mafi yawancin mutane suna ma laƙabi da Tablet Boy.
To, masha Allah, Tablet Boy, a menene taka gudunmawa a cikin wannan shiri?
To, ta gudunmawa shi ne dai taimako, tambaya ce zan yi a kai.
To, menene tambayar ka?
Tambaya ta farko dai, a wajen ɓangaren Facebook, irin friends haka, abokanai haka.
Na'am.
Sai na ga duk abokanai ba za ka wuce irin 5,000 ba.
Haka.
Amma kuma suna samu suna wuce haka.
Na'am.
Sannan kuma shi ta ɓangaren WhatsApp.
Na'am.
Ya mutum zai iya samu kuɗi a ta wurin?
To.
Kamar da nake jin labari. Ta yaya ake benefitin samun wani abu akan WhatsApp?
To, masha Allah. Insha Allah sai ka.
Sannan kuma ina babban bako barka da zuwa.
To, yana jin ka.
Da fatan ya koma gidansa lafiya, ya samu iyalinsa lafiya.
To, Allah shi.
Kuma fatan ina muku fatan God FM. Yadda take nan ya kasance a ce ko Abuja ana jin ta.
To muna
Insha Allah.
To muna godiya ƙwarai.
Shi ne fatan.
To muna godiya ƙwarai da wannan jinjina a direban keke napep Tablet Boy kamar yadda ka ambata. A kira na ƙarshe 52. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wannan kam bai san ya saba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wannan shi ma ya samu amma ba a jin abin da ya faɗa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, da wa muke?
Barka da wuni, barka da wannan lokaci.
To barka da shigowa cikin shirin Madubi a gurguje.
Masha Allah. Sunana Isa Salisu Sokoto Daidai da Plaza.
To Isa Salisu, muna tare da kai, menene taka tambaya ko ƙarin bayani?
Masha Allah, na ji bayani daga Hassan, kuma ya yi bayani wanda duk matashi wanda ya san ƙarshe zai ji daɗin wannan bayani kuma ya yi marhabin akan hanyar yanar gizo da kuma ci gaban zamani wanda ya kamata a ce matasa suna fafutuka, suna iya yin don su nemi na abinci ko na sawa bakin salati a yau da kullum, ba wai su dinga aza hoto ko wanka ko nuna wani abun nan ba duniya tana gani ko wani labarin ƙanzon kurege ko yi ma wani ƙazafi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da fatan to ga hanya ta neman abinci ta sana'a wacce za ka iya samu ka ƙaru har ka ɗauki wani ka ba shi aikin yi a ciki.
Na'am. Haka.
Kamar yadda Hassan ya yi bayani a baya, ɗan uwa abokin shi a Kano yana sana'a, sana'an nan wacce ake samu albashi sama da naira 300,000 a wata.
Na'am.
To kaga irin wannan bai jiran ya ce ya wani bangar siyasa ko ya tsaya jiran wani ɗan siyasa. Hanya ta samu ta sana'a da sauran cigaban rayuwa. Kuna tare da ni?
Haka, muna tare da kai.
Masha Allah, to kaga wannan ƙalubale ne gare mu musamman matasa maza mata. Duk wanda Allah ya mu arzikin samun wannan waya ko Android, to in bai san yadda za a buɗe mashi ba ya nemi masana akan abin. Don haka ina ma da tambaya ƙwaya ɗaya, shin za ni iya tunkaran shi ya buɗe min dan gudun kuskure akan wannan sha'ani, ko ko ya zan yi mutum sai ya je kafe ne?
To masha Allah.
Wannan shine tambaya ta. Fatan matasa kuma za su yi hoɓɓasa su ma su gina kansu don a ci gaba a gudu tare a tsira tare.
To muna godiya Isa Salisu daga Bebeji Plaza, wanda kuma da wannan muke ba da haƙuri ga ɗimbin al'ummar da suka buga ba su samu ba, inda za mu dakatar da amsar kira kuma mu karɓa tambayoyin da aka yi muna a gurguje. Mai tambaya na farko ya ce ina ne zai je ya yi rijista wai?
Kamar yadda bayanin da ni yi, ita ba dole ba ne sai ka rijista.
Na'am.
Advantage ɗin rijista ko amfanin rijista, ko da gwamnatin tarayya za ta ba da wani ɗan tallafi ko wani abu kuma ga masu irin wannan harkar.
Eh. Ga masu irin wannan harka. Eh.
A lokacin COVID-19, lokacin da aka ce kowa ya shige misali, ma'ana aka rufe private school, duk makarantu da sauransu.
Eh, haka. Da sauransu.
To duk mai wannan number CA in ta CSC in ko, to idan yana da ita za a biya staff ɗin shi 30,000 30,000.
Eh, haka.
Mu muna ɗaya daga cikin waɗanda muka yi benefitin wannan.
Na'am.
Shi kuma mai gidan za a biya shi 60,000 har tsawon wata 3. To wannan registration number ɗin duk wani kamfani, ba wai mai Facebook ba, ko wani kamfani ana mai wa register a taƙaice takaitawa.
To masha Allah. To shi mai tambaya na gaba ce shin akwai yaya za a yi a wuce mutum 5,000 a matsayin abokani kamar yadda ake kira?
Baya da za a yi mutum ya wuce 5,000, sai dai ya kasance ana bibiyan mutum. Kamar misali Facebook ka'idar shi ne tun daga mutum ɗaya har mutum 5,000. Sai dai ya kasance kila irin labaran da nake sawa a personal Facebook ina ya kasance sun ma can inda za ka yi searching, misali sai ka yi searching Yusuf Hashimu Sani, shine sunana kuma ina da Facebook.
Eh.
To daga lokacin ne za ka zanki bibiya ta, za su nuna min cewa to wanga ma ya samu follower mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku.
Na'am.
Follower daban, mai following daban, mai liking daban.
Haka.
Sannan kuma friend daban, waɗanda za su turo ma friend request, daga nan ka yi confirming, daga nan kun zama abokai. In kasa abu zai gani, in kasa zai gani bi shi kuma wannan kamar bibiya ne.
Haka.
A takaicin takaitawa.
Isa Salisu shi ke da tambaya ta ƙarshe, ce shin zai iya tuntuɓar ka domin a buɗe mai shi wannan akawun na Facebook ɗin?
Eh, kayan wannan tambaya, wani ya tambaya akan WhatsApp, duk da yake ba maudu'in ba ne, amma nan gaba za mu yi bayani akan menene ya ake samun kuɗi a WhatsApp. Shi ma ana samun kuɗi, amma mutane ba su sani ba. Shi wannan ɗan bebeji ko?
Isa Salisu ba?
Isa Salisu Bebeji Plaza. Wannan abu ne mai sauƙi, ba wani cafe da zaka je. Saboda yanzu duniya ta koma tafin hannunka, duk abin da kwamfuta za ta yi ko system za ta yi, waya ka za ta iya yin shi. Sai dai mutanen mu ba su sani ba ne ba. Idan ka samu, kana iya samun wani masani kusa gare ka wanda ya iya. Idan baka iya ba, ni ka zo ka tunkare ni, zan buɗe ma shi free of charge insha Allah.
To wannan kenan kuma.
Da duk wani mai ma buƙata za mu zo, ya zo, mu za mu buɗe mai a ofishinmu da ke Kambar Plaza yar Dole insha Allah. Na mai alkawali ba mu an sak sisin kwabin kowa. Mu abin da muke so, jihar Zamfara ta kasance tana ɗaya daga cikin jiha da take cin gajiyar wannan shiri.
Kuma abin da tashar Gold City FM kenan take so, a samu ci gaba kuma a samu hanyoyin shigar arziki daban-daban. Muna godiya ga Yusuf Hashimu Sani, wanda shine CEO kuma na Bahsan Online TV, akan kasancewa tare da mu. Kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Madubi na wannan rana. Mun share tsawon sa'a ɗaya muna tattaunawa akan hanyar da za a yi amfani da Facebook domin samun abun shiga. Amma kafin mu yi sallama, za mu baka dama ka yi sallama da masu sauraren mu.
To masu kallon mu da sauraron mu da kuma za su kalle mu a nan gaba, kamar cikin minti ɗaya, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatarwa, wannan social media ɗin ina tabbatar maku idan kuka riƙe ta a matsayin sana'a, to insha Allah zan iya cewa babu wani wanda za ka iya bi, especially wani 'yan siyasa ko kuma wani wanda dai bai ma san ciwon kanshi ba. Duk wanda kuma yake son a guiding yan shi gwargwadon ɗan ilimin da a gare mu, tun daga YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, dukkan wasu social platform, insha Allah duk inda yake a faɗin jihar Zamfara, inda yana jin mu, to zai iya zuwa wurina. Insha Allah zan ɓata lokaci na dukkan wani abu da yake so insha Allah. Sannan kuma abu na ƙarshe shine ina ba matasan mu shawara na su zo su rungumi wannan sana'a ta YouTubers, su zo su buɗe online TV, su samu horo, ba don komai ba dan ya samanto jihar mu ta ci gaba kuma an samu abin da ake so. Allah ya zaunar da jihar mu lafiya, Allah shi taimake mu da taimakonsa, Allah shi ɗaukaka mu, ya kare mu da sharrin maƙiya da mahasada.
Amin ya hayyu ya qayyum. To a madadin janar manaja na wannan tasha ta Gold City FM, Injiniya Sani Aliyu, da kuma shugaban sashen shirye-shirye Suleiman Lawali Gusau, kuma mai kula da wannan shiri na Madubi, Abdulmalik Salo Ma'azu ke sallama da kai a cikin wannan shiri, kuma sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ci gaba da kasancewa da tashar Gold City FM.